Share hawayenki, juya ki kalli masoyinki, gefe guda ga iyayenki, ga 'yan uwanki da yayyenki. Ya amarya, shigo shigo da ƙawayenki, ku taho ku iske Gwanja mawaƙinki. Hayyani dai nasiha zan baki, ko in miki shawara ɗaukar ɗaki. Sai kin bar mai da tunaninki baya, dan yanzu kin zarce saura. Sannan amarya diyar gidan kima, da sanadin ke an tara al'umma. So shiga taron gida ya kankama, ban kwana da abba har umma. Yadda abin ke yi mini kwatance kamar sarauniya, kin zo ne kawai ki dan ganmu. Yadda nake ji kamar in kana ina gida ina yi miki waƙa irin ta yaranmu. Ya amarya, ki shirya goyo nan da shekara kafin zuwan diyarmu ko ɗanmu. Ki haɗa naki yana ki amarya, koma cikin gida, ban kwana ki da iyayenmu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Ina gaisuwa na ga dukkanmu, kuma ina taya murna wannan auren diyarmu Umaima, muna musu kuma fatan alheri. Abin da zan faɗa dai ba shi da yawa. Na san Umaima kin daɗe ana ta gaya miki, kowa zai ce a yi haƙuri. Wani lokaci ba kwa gane me yasa ake cewa ka yi haƙuri, amma I bet you as time goes on, Hausa suka ce harshe da haƙuri ma suna saɓawa. To ba ma fata haka, amma it's natural, dama haka rayuwar ta gada. Ko da iyayenka ma suka maka abin da za ka ji ranka ya ɗan su. Amma shawara na nan zan baki shi ne, na farko ki gane wane ne mijinki, ki studying ɗin shi, ki gane me yake so da abin da baya so. Na ɗaya kenan. Na biyu sai kuma ki yi haƙuri. Bayan haka, duk abin da za ku yi, ina ba ku shawara duba me Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce a yi. Allah first. Duk abin da za ku yi, ku duba mene Allah ya ce a yi. In kuka sa Allah gaba, komi kuma zai zo da sauƙi. A yi haƙuri da juna, ku gane me juna kuke so, in Allah ya yarda za ku zauna lafiya. Ina muku fata alheri. Allah ya ba ku zuriya ɗaya ba.
Amin.
Ya sa a gama lafiya. Allah ya sa albarka a cikin auren.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, Your Excellency, Allah ya saka da alkhairi. Kin ji dai aka ce miki ki haƙuri. Yanzu ba a gane haƙurin, ba shi da wani tafsiri, kin ji? Kullum haka muke faɗa. Sanda ake cewa ai haƙuri, ai haƙuri. Wata ƙanwata ta taɓa tambaya ta. Ta ce mun sai ce mun ake in yi haƙuri, in yi haƙuri. Wai su riga ya mun menene ya haƙurin nan? Na ce Zara bari idan duniya za ta haɗu. Wallahi da azim haƙurin aure ba shi da tafsiri. Sai kawai abin da kika tadda. Saboda haka to Her Excellency abin da ta faɗa kenan. Yanzu za ki ta ganin to haƙuri me ina son shi yana so na. A da kai ya kai rana haƙuri. So Allah ya ba da zama lafiya. Ke ba wai haƙurin firgita ki ake faɗa ba, ai baki ji ana yin kuka ba. Ni da ma a zauna a farke da kuka ana cewa sai haƙuri sai haƙuri kaza ta ka tafi wata kurkuku shine abinci. A DJ Stan, we're going to welcome the brothers of the bride. Ga 'yan uwanta nan za su shigo su tarar da ita, za su ɗan yi pictures, sai kuma mu ce bismillahi za mu bar jiharka.
Alhaji Falalu Falasfa, a gyara mana ganguna, mun kusa fara harka, ba ga iyayen amarya ba, ba ga iyayen ango ba. Brothers, sai zuba ido nake yi in hango brothers ɗin nan, kuma ga su wasu yan laɓoɓi can nake hangowa. To ai shi ne. Kana nan kana jira ka ga saya. Let's go. Tunes. The guy is here.
The conqueror, the champion, the lion is here.
Bari ku ga su lion din za su shigo. Dole in kai ku ku gano lion ɗin nan. Kuna hango su daga nesa? Da Allah ya play song ɗin daga farko.